Atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su littafin Attaura da Injila suna sane da siffar manzan Allah kamar yadda suka san siffar yayayensu. Akwai siffar manzan Allah cikin Attaura, akwai ta a cikin Injila, akwai ta a cikin Zabura, akwai siffar manzan Allah a cikin duk littattafai samawiyai. Kamar yadda Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. محل شاهد kenan. To saboda haka bayan an dawo da manzo Allah daga Madina yana ɗan shekara 6, suna zuwa wani guri da ake kira Abuwa'u. Ana Allah ya karɓi ran sai da Amina. Ummu Aimana ita ta dawo da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita Ummu Aimana na inda tarihi zai kai ya kawo, ai za mu ga ita ta sha bolin manzan Allah. Saboda abin da duk ya fito daga ƙasan ɗan adam, daga cibiyarsa, abin da ya fito daga ƙasan cibiyarsa najasa ne, amma banda na annabawa, ballantana shugaban annabawa, banda na manzanni, ballantana shugaban manzanni, banda na ulul azam, ballantana shugaban ulul azam. Shi yasa idan ka ga wasu hadisai suna cewa an ƙwarzane najasar mani a jikin tufafin annabin, ka ga irin wani hadisi, shi na manzan Allah ba najasa ba ne. In ka ce za ka irin wannan sai ka faɗa ruwa, kuma ruwan na hallaka. Ruwan na hallaka. Ba kowane hadisi za ka cewa annabi ya yi kaza ni ma sai na yi ba. Akwai wanda personality ne na manzan Allah. Ai akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba manzan Allah bai ba kowa ba. Mata tara misali, baya yin hamma, annabi bai taba hamma ba. Amma kai yanzu da an fara zancen hamma ma zai ga tana nema ta zo, ka ga ma yi yake yi, la ilaha illallah. To annabi bai taba yi ba, annabi bai taba yi ba. Kuda bai taba hawa kan manzo Allah ba. In ka isa hana kuda ya hawa kanka. Da ai tatsuniya ake ana cewa annabi irin mutane ne, yanzu duk tatsuniyar na kurun kus duk ta gare. Wani ce annabi irin mutane, kaga Muhammadun basharun lakal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Shin ya taka dutse su ya sawunsa ne raɗau, taka dutsen magani baya waige sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ba wanda ake ɗaura masa aure ba goro ba alewa ba dabino ba biskit ba san kira, ballantana ya ce kuɗin sadaki kaza ne. Sai dai ka ji ana falan ma kaza zaitun min hawa taran zawwajana ka hali kai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyahi bi zaka zo min wannan wadara sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda haka sai da Umma Aimana ta dawo da manzon Allah. Waye karɓi manzon Allah daga nan? Sai Abdul Muttalib ya karɓe shi, kakansa. Annabi yana ɗan shekara 8, Abdul Muttalib ya karɓe shi. Da ya karɓe shi ya yi shekara 1 a hannunsa, yana ɗan shekara 9. Wasu malamai suka ce shi Abdul Muttalib ya yi wafati, ya rasu, ko yana ɗan shekara 12. To bayan Abdul Muttalib ya rasu, kaddara annabi yana ɗan shekara 9 ko yana ɗan shekara 12, waye zai karɓi manzon Allah? Sai aka nuna ɗan uwan babansa shine Abu Ɗalibin. Abu Ɗalibin mahaifin Sayyidina Aliyu shi ya karɓi manzon Allah, kuma ya yi matuƙar kulawa da manzon Allah. Domin Abbasu ya ce lokacin da Abu Ɗalib ya zo rasuwa, shi Abbasu ya ji cewa Abu Ɗalib ya yi kalmar shahada. Kuma muna fatan haka, saboda duk abin da ya shafi manzon Allah mai girma ne. Saboda haka lokacin da su Abu Ɗalib za su yi fatauci zuwa ƙasar Sham, manzon Allah ya ce zai bi su, saboda baya so ya rabu da Abi Talib. Abu Talib ya tafi da manzon Allah. To su Yahudawa sun karanta, sun buga, sun gani annabin ƙarshen zamani girgije ne masa inuwa, kuma zai zo ya wuce ta Basara. Saboda haka akwai wani rahibi a can loko, sai ya taso ya dawo bakin babbar hanya, sai ga tawagar su Abu Talib da karabkan Larabawa ta zo, annabi Muhammadu yana ciki. Sai ga gajimare ne musu inuwa, sai ya gano akwai annabin ƙarshen zamani a ciki. Rahibul Bahira ya yi wasu dabaru don ya gano manzo Allah, kuma ya gano. Ya riƙe hannun manzo Allah ya ce wannan dan waye? Sai Abi Talib ya ce ɗana ne. Ya ce kai ka haife shi? Ya ce ba na haife shi. Ya ce to ai wannan shine annabin ƙarshen zamani, ka koma da shi gida. Idan ka koma da shi gida, saboda ina jiye ma tsoron Yahudawa kasa hallaka shi.
Haka Abi Talib ya karɓi wannan shawara, ya dawo da manzan Allah gida. To daga nan manzan Allah me yayi? Annabi yayi kasuwanci. Saboda nuna mana mu al'umman manzan Allah kada mu ce ba za mu saye da sayarwa ba. In mun yi saye da sayarwa, sunnar manzan Allah shi. Ba daidai ba ne mu ce mu ba za mu yi aiki ba. Noma muke yi, aikin kamfani muke, kasuwanci muke, aikin gwamnati muke, duk abin da za ka nemi halaccin ka, in ka kaddara kana koyi da manzan Allah, kana da lada. Har hadisi manzan Allah ya ce wanda duk waye gari ya tafi gurin neman abincinsa, man ba ta kallafi dalabi riziki ba ta magafuran lahu. Haka manzan Allah ya faɗa. Saboda haka manzan Allah me yayi a farkon kasuwancinsa? Bayan daman ya bi babbanninsa wancan kasuwanci ba a ƙarasa ba ya dawo. To daga nan manzan Allah me yayi? Kiwon dabbobi manzan Allah yi. Annabi ya yi kiwon dabbobi. Har ya faɗa a hadisin zangantacce yake cewa babu wani annabi da Allah zai turo shi sai ya yi kiwon dabbobi. Wannan hadisi ne Imam Bukhari ne. Suke cewa har kai ya Rasulullah? Sai ya ce na yi kiwon dabbobi. Kuntu ar'aha li ahli Makka, ni na kasance ina yin kiwon dabbobi ga mutanen Makka, suna bani karaɗe, kamar mu ce yan kwandaloli ko yan solalla ko yan kwabbai. To annabi yayi wannan. Annabi ya taso da gaskiya. Wannan kalmar gaskiya ita shi sunan amir wato amana ce, amma shi manzo Allah shine as-sadiqul masduq, mai alfa'ilul maf'ul kenan, mai gaskiya abin gaskatawa. Wanda idan mun ɗauki makarantar maulidi, a ce a halin manzan Allah me ya kamata musulmi su ƙara jaddadawa a irin wannan zamani? Na farko a sidiku, manzan Allah mai gaskiya ne. A matsayina na masoyin annabi, a matsayinka na masoyin annabi, a matsayina na al'umman manzan Allah, a matsayinka na al'umman manzan Allah, kana kamanta wannan gaskiya ta manzan Allah? Kana kamantawa? Kada fa wai yanzu Bahaushe sai ce ai wani gaskiya ce da shi kaman bature. A ka cuce ni. Allah in ka ce ina da gaskiya kaman bature, ai ka da ni baya. Annabi na sunansa mai gaskiya a kasuwanci, a auratayya, a zamantakewa, a mu'amala, mai gaskiya halin manzan Allah ne. Amana halin manzan Allah ne. Tawabu'u halin manzan Allah ne. Annabi a cikin tawabu'unsa yana da kadimai sama da mutum 300 sahabbai, kadimansa ne permanent, amma yakan ɗauki ledar cefanansa ya je ya cefane ya kawo gida. In aka ce ya kawo sai ya ce sayyidul qaumi khadimuhu, ni shugaban gidana ne, ni zan yi hidima. Annabi a cikin tawabu'unsa yana zaunawa a inda ya samu in ya zo majalisi, sai dai an sharrafa ya ce to a zamanin annabi ya zo taro ka ce ba za ka tashi ka bashi guri ba, kai kuwa taron nawaye na manzo Allah ne. Amma saboda ya koya mana mai tawazu'u ne, annabi a cikin tawazu'unsa yana hawa jaki, annabi yana hawa alfadari, annabi yana hawa doki, annabi yana hawa raƙumi, annabi yana tafiya a ƙafa. Ya ce da sahabbai duk su wuce gaba, shi yana baya yana cewa kallu zahari lil mala'ika. Annabi a cikin tawabu'unsa yana fara sallama ga wanda ya gamu da shi. Alama ce ta tawabu'u. Kada ka zama dunkun dunkun, in an gamu da kai dole wai kai za a fara gaisawa, ba halin annabi ba ne. Yabda'u mallakehu bisalam. Annabi yana fara sallama ga duk wanda ya gamu da shi. Annabi yana amsa gayyata. In ka gayyaci annabi yana zuwa. In ka gayyaci annabi kai tanadan masa wani abinci saboda ka sharrafa shi, yana ci. Annabi yana son kafar akuya, sangalin akuya, yana cewa da na a bani hadiya da na karɓa. Annabi yana shan nono, annabi yana shan ruwa, annabi baya son abu mai yawan zafi. Annabi yana mu'amala da kabewa, kabewan nan annabi yana mu'amala da gurji sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa kyamatar abinci bai ce shi baya son kaza, ba halin annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da al'ummar musulmai ya kamata mu ɗabbaka a irin wannan mu'amala. Annabi mai mu'amala ne. Akwai nasarar Najirana, su abin da suka zo gurin manzan Allah ba zuwa suka yi kawai su tambaye shi wasu abubuwa don su muƙarana da Injila ta Annabi Isa. Wallahi da suka zo Madina, manzan Allah ta yi su shigo masallacin, suka zauna a masallaci suna tambayar annabi, annabi yana ba su amsa.
Har lokacin sabis ɗin su yayi, suka ce a nema musu guri su yi sabis ɗin, sai ce su yi a cikin masallacinsa saboda mu'amala, kuma shi yake musu hidima. Wannan ce ta sa nasarar Najirana suka musulunta, nasara kiristoci kenan suka musulunta. A yanzu mu'amala ba ma wai yanzu da kiristoci ba ko da Yahuda, a wai a tsakaninmu ma mu'amala ta yi wahala. Inda ta fi tsauri a cikin family, dangi, a ce ana gaba tsakanin wa da ƙane, ko da kanan uba ko da yayan uba. Wannan abu ba halin musulunci ba ne. Mu'amala da ta rage mana, domin da yawa waɗanda suka sallama wa manzan Allah, wallahi ba da takobi suka sallama masa ba, wallahi da mu'amala shi, kyautar annabi. Akwai Safwanu, kafin ya musulunta, da annabi sallallahu alaihi wasallama yake raba kyauta a yaƙin Uhudu, a yaƙin Hunainu. Safwanu a lokacin mai musulunta ba ka ce kaje ka ce baka zai baka, ya ce ai ba na addinin sa, ni ba na ƙaunar sa. A ce kaje ka ce baka zai baka, ya ce ya Muhammadu ni ma bani, sai ya ce na baka raƙumi 100. Safwanu ya ce a da gaske kake ko da ce na ƙara ma 100. Annabi sai da ya bashi raƙumi 300, wasu malamai ma sun ce 400 ba shi lokaci ɗaya. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ku zo ku musulunta. Wa da Abu Sufyan mai ata naqatin wasu buwana hatta sara min man taqarrabu. Akwai dusur ko gauras, ruwaya kala biyu ce, wasu sun ce sunansa dusur, wasu sun ce sunansa gauras. An dawo daga yaƙi, yaƙin Bani Mustaliq ne idan ban manta ba. Sahabbai sun rarrabu, wannan ya kama inuwa, wannan ya kama inuwa, sai ga wata inuwa mai lip-lip, suka ce wannan inuwar da sai na Rasulullah ta dace. A lokacin an yayyafi, manzo Allah ya shanye kayan jikinsa dan su bushe. Kawai wannan jagora da usur ya hango manzon Allah shi kadai, sai ya ɗauko takobi, ce to ta samu, tun da yanzu ba masu kariya gare shi. Ya zo samu manzo Allah kwance, sai zare takobi, ya ce yanzu ba abokan naka, waye zai kare ka? Sai manzo Allah ya ce Allah. Take wannan tusur ya shiga makyarkyata ya faɗi, wasu sun ce gaurasu ne, ya takobin ya faɗi. Sai manzo Allah ya ɗauki takobin ya ce to kai kuma wa zai kare ka? Ya ce ai na san ka baka saka mummuna da mummuna, afuwa kake. Ce to ya kama afuwa. Sai tafi, sai ce ai to annabi yana da afuwa. Idan makarantar maulidi tana isan mana da wani sako, irin waɗannan ne a yanzu don suka yi mana wahala. Annabi yana da rangwame. Balarabe ne ya zo maula, ya zo gidan annabin, an fasara ta a yanzu, abinci ya zo a bashi, amma shaƙo kwalaye a taimaka masa da abinci. Kaga ba lallami ya zo ba, kuma annabi ya bai shi. To amma yanzu wai ba ma na kyautar ba. Mu yanzu babban abin mamaki, yanzu a yawa watan Disamba muke, 25 ake Kirsimeti. Za a ga duk waɗanda suke addini ba na musulunci ba, musamman kiristoci abokan zaman mu a Najeriya, za a ga suna da sauƙi in wannan lokaci sai su karya farashi. Amma mu musulmi babban abin mamaki, da azumi ya zo, tsamiyar kunu sai an kara mata kuɗi. Kuma da an faɗi magana sai mu ce muna son manzan Allah. In kana son sa, me zai hana kai koyi da shi? In dai soyayya ka ta gaskiya ce, da azumi ya zo, jama'a ina fata haka abin nan yake. In dai a nan ba haka ba ne, to mu da Kano watan azumi yana kamawa sai ka samu kankana ta tashi, kwai ya tashi, shinkafa, komai. Kuma sani da wai azumin da muke so muke maso Allah ya to mun ki biyayya ga sayyidina Rasulullahi. Dole sai mun dawo mu'amala. Sannan haɗin kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya haɗa kan Larabawa wanda suke zautattu ne kamar namun daji, amma a cikin shekara 23 annabi ya haɗa kansu. Amma mu yanzu, musamman ma na san mai kallo na ba arewacin Najeriya yake ba, in dai yana jin Hausa, mu muna faɗar matsaloli, musamman muna taɓa mutanen mu na arewa. Haɗin kanmu ya yi ƙaranci a yanzu, sai gulma, sai munafinci, ba halin musulunci ba ne. Duk wasu abubuwa da kake gani wasu sun fita da batansu, A yau a ta mulkin nan da ake mana, da za a ce a yanzu ta Allah ta kasance shugaban kasa, su wasu ɓangaren fa sun fita da fitansu, mu muna ruwa, mu ake kakashewa, mu ake harbewa, mu ake sacewa, mu ake kaza, mu ake kaza. Kuma idan ka bi abin asali, kutun gwilar da mutanen mu a ciki, kutun gwilau kama dama Maulana Shehu Ibrahim ya ce idan kana so ka san abin da yake kashe zuciyar dan adam, wa haka afatun tuka silkal ba hubbur riyasati ashaddu aiba. In dai kana son abin da yake kekashe zuciyar dan adam, zo in gaya maka san shugabanci. Wani akan ya karɓi shugabanci bai ki a kashe kowa ba saboda ya ce shi, to in ba kowa wa ka mulka? To Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗin kai ya zo mana. Kaga duk waɗannan halin manzan Allah ne. Hatta ladabin Alƙur'ani ba da yake faɗa, Ƙur'ani baya kiran Kiristoci kafirai, Ƙur'ani baya kiran Yahudu kafirai, sai Allah ya yi musu ya'un nida'iyya dan takrim, ya ahlal kitab, ya ahlal. Hatta Maulana Shehu Ibrahim baya cewa da Kiristoci ko Yahudu kafirai, Ahlul kitabi, ko in Kiristoci ne ce masihiyin, masihiyin, irin yadda ya yi mu'amala da mutane. Shehul Islami da ya tashi da'awa, shau har fadar Batikan sai da ya je. An ce da shi da Shau Abubakar Atiku ne a wata ruwaya. Da ya je gurin Fafroma na wannan lokacin, shau ya ce ina kiran ka zuwa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saboda kai ne shugaban Kiristoci na duniya, in ka musulunta za ka samu lada biyu. Bai karɓi musuluncin ba, shehu lokacin sallah ya yi sallah a can cocin, shehu ya sallah a cikin cocin. Wasu malamai sun ce na filaye, amma dai shehu ya yi sallah a ciki. Wani ce to yaya a malam zo dan ba ma sakin karatu uku da saboda ɗauka ake wani yau ya taɓa ganin mu. Idan ka ji ko ni zan yi sallah a coci ba na abu ba ne, saboda mu abin da muka ɗauka Annabi ya ce uditu hamsan ko uditu sittan lam yuhda ahadun min qabli, an bani abubuwa keɓantattu guda shida, ba wani annabi da aka ba. Ya hadisi ingantacce ne Imam Bukhari da Muslim, ya ce Allah ya girmama da wasu abubuwa guda shida, ba wani annabi da ya samu wannan. Na farko ya ce an halatta mun ganima, ganima yaƙi. Sannan ya ce a cikin hadisin tuna ba wannan shafi kafa, ya ce waju ilalliyal ardu masjidan wata wurin, duk duniya masallaci na ne, ji manzan Allah. A nan in kai sallah ta yi, in ka yi a gona ta yi, in ka yi a kasuwa ta yi. To tun da ya ce duk duniya masallacinsa ce, banda gurin coci ba, in ma aka sayar mana da cocin ba sai mai masallacin ba ma gaba ɗaya na gaske. To Shehul Islam har can ya je saboda mu'amala. Abin da ya sa muke ka haka saboda muna jagoran mu Shehu Ibrahim. Wallahi Shehu Ibrahim bai kauya mana rigima ba. In ka ga rigima da mutane Shehu Ibrahim ba su fahimce ba. In dai ka ga rigima da wanda yake da wajen almajirin Shehu Ibrahim ne, shi ba tiya ne, to da saura bai koyar da rigima ba, zaman lafiya. Shi yasa yanzu mu karatukan mu wallahi kwata kwata ba wai magana dan ɗariƙa a duk musulmi. Yanzu wanda muke tura karatukan nan wasu ba ɗariƙa suke ba, ba su dangance ta ba, amma suke cewa su wai ba su haka maulidi, wani haka maulidi yake. Kuma kullum shawara muke ba mutane, lokaci ya canza, ba ta duniya ba ce, kitabu wa sunna ne. Kafin wasu fara da'awar kitabu wa sunna, Shehul Islam shi fara wannan da'awar kitabu wa sunna. Hal dini gairu zikiri wa sunnatin lati anil Mustafa sahat fatika dawa'i, kaga wasu sunnati ce zaka ji na raja'iya rafa'ud dini wa sunnatin lati, kaga sunna kenan, tajahala ala qawm fi kulli qaryati. Yana cewa a baina suwa tauhidi wa sunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sabihi turwa. Hal dinu gairu zikiri, zaka yana faɗa a baina suwa tauhidi wa sunna. To saboda haka ala ayi halin musulmai yana da kyau mu faɗaɗa tunaninmu. Jagoran mu ana kiransa Shehul Islami. Mutanen Misira ne suka sa masa wannan suna, mutanen Misira wanda ba wani baƙar fata da ya je jagoranci Misirawa sallah sai Shehul Islami. Sai ce fadilatu Shehul Islam ya kawo mana da wannan tajdidin makarantar maulidi, wanda wasu ma ba su san shin ba, Bai san koyarwa ta ba, amma dai ana rankayawa a yi maulidi, iyakaci daɗa kallo yaya maulidi yake. Saboda haka duk koyi muke da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin halayyar manzan Allah hatta auren da manzan Allah yi, duk galibin auren da yi wasu dangogi yake aurowa saboda a samu zaman lafiya da wannan ƙabilu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama manzan Allah girmama wadda bai taɓa wa wata halitta ba. Yana daga cikin girmama wadda Allah ya wa manzan Allah salati da Allah yake wa manzan Allah. Ba wani abu da za ka yi na ibada ne da Allah ya ce ka yi kuma Allah ya fara sai salatin annabi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Salatin annabi Allah kam shi ya fara kuma yake yi, sannan ya ce da mala'iku sai, sannan sai ya gayyaci muminai ba fa musulmai ba. Dan kaga mutum bai shiga ana yawan salatin annabi da shi ba, kakka zarge shi, musulmi ne amma ba mumini ba ne, domin da imani ake yawaita salatin manzan Allah. Yana daga cikin girmamawar da Allah ya wa manzan Allah, hatta matan annabi daban suke da sauran matan duniya. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala taghdana bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi marad. Matayen manzan Allah daban suke da sauran mataye, to yaya mijinsu? Abokan manzan Allah ta yi girma kalmar da Hausa, amma an ce sahabbai kowa zai fi ganewa. Amma a Hausa ka ce abokai abin ya yi girma. Dan gaskiyar magana shi malam Bahaushe aka ce wani abokin wane ne, kamar muƙarana suke. To mu tafi a sahabbai, almajiran manzan Allah. Wata Hausa ta fito yau, almajiran manzan Allah. Abinda Allah ya gaya mana haƙƙinsu, idan sun je sun yi shahada a fagen yaƙi, a zuci kakkariya sun mutu. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un. To yaya jagoransu sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan girmamawa ce. Mu ma Allah ya girmama mu ya zaɓe mu. Mu fa ɗaya daga cikin mu Annabi Musa fata yake zama ɗaya kai ko ni daga cikin al'ummar manzan Allah, amma mu Allah sai ya sa mu a cikin jirgin Annabi Muhammadu. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khaliqi zaka maqalu. Yana daga cikin girmamawa da Allah ya manzan Allah, yayi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah, kuma Isra'in nan da jikin manzan Allah da ransa. Don wasu na cewa ai da ruhi akai, shi ko Allah in ya ce abdu ba a samun abdu da larabci sai an samu jiki da ruhi ya zama abdu. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Magana Isra'i kadai ta isa a kwana ana zaƙulo khususiyya ta manzan Allah, khususiyya ta manzan Allah. In ka ɗau hadisin sallar da yawa annabawa kaɗai ya rikita ma lissafi. Dan Muhammadun basharun lakal bashar. Shehul Islam yana fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib ramzul habib lil habib fil urfi ghayr mushkili. In banda manzan Allah, waye zai gaya ma a daren Isra'i da Miraji ya ga Annabi Musa a kabari yana sallah? Sannan da aka zo sallah Annabi Musa yana bayan sa mamu, ana zuwa sama ta shirka kamar sai ga kuma Annabi Musa. To Musa nawa ne? Musa ɗaya ne. Ga Musan kabari, ga Musa mamu, ga Musa sama ta shida. Musa yune, Musa yune kenan ko jam'in Musa yi kenan. Musa ku guda ɗaya ne. Sannan ganin nan na Annabi Musa shi ya ce ma a rage salloli. Kowa ya san wannan karatun. Da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, shi Annabi Musa dama ya nemi ya ga Allah. Rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila jabali in istaqarra makanahu fa sawfa tara falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa saiqa. To ganin diririn annabi ya ga Allah, domin shi manzo Allah ya ga Allah, annabi ya ga Allah kiri da muzu, kiri da muzu annabi ya ga Allah. Ita sai da Aisha dama ruwa ta ce annabi ya ga Allah ba. Duk wanda ya ce annabi ya ga Allah to ya shara ta in ji ta. A ƙwarai da gaske haka hadisin ta ya ce, duk wanda ya ce annabi ya ga Allah to yana daga cikin Masu zuƙi ta malle. To dama an ci da karɓi rabin ilimi a gurinta, to rabin kenan bata sani ba. Sai aka zo aka tambayi hibirul ummati, Abdullahi dan Abbas kenan, hibirul umma, wanda annabi ya masa addu'a Allah ya bashi sanin Qur'ani da fiqhu a cikin addini. Dan ruwaya ya zo ce da Abdullahi dan Abbas, ka ji maganar wai ganin annabi da Allah ya ce? A'a, ra'ahu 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 ra'ahu, har sai da shi ne ya ce annabi Muhammadu, wallahi wallahi annabi Muhammadu ya ga Allah. Shi za ka ji Shehu Ibrahim yana cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Annabi Muhammad ya ga Allah da idan shi annabi Muhammad ya ga shi, idan na annabi Muhammad ne ya ga Allah. Ma zagal basaru wa ma tsaga wa kullun siwa haza. Duk wani kauli in ba wannan kaulin ba da na gaya ma, wara'a wara'i, yana bayan baya ko kwa wa kullun siwa haza. Duk wani annabi in ba wannan rasulu ba, Muhammadu Rasulullah, wara'a wara'i, bai ga Allah ba. To yana daga cikin girmamawa ta Isra'i da Miraji ɗungurungun sallah. Ita ce tsarabar wadda ita ce aka ɗora mana kullum. Kuma hikimar sallah, musulmi duk lalacinsa da in ya faɗi annabi, dole in ka zo sallah sai ka faɗi annabi, in ba ka ba sallah. Tun mai kama dole sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan in kai tahiya sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi Imamu Shafi'i ma bayan kai wannan baka gama ba wallahi. In kana mazhabar Imamu Shafi'i, wallahi dan kai tahiya ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, in baka yi salatin annabi ba a cikin sallar ka, shi ba sallar. Malamai su bai suka ce mun bi nan mu ma duk wanda ya sallah bai annabi salati ba, batalar salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Saboda ita ma sallar an duba ta yi Ahmadu take rubutawa, Ahmad take rubutawa, kamar yadda shi jinsin jikin ɗan adam Muhammadu ne. Kamar yadda muka faɗa a ɗazu, da yawa in wani ya yi aiki a ƙasa, babbar ƙasa, sai a sanya kuɗi da hotonsa. In ka duba Amurka akwai hoton mutum a jiki, dala Amurka. In ka dubi ₦5 akwai hoton mutum a jiki, Tafawa Balewa ne. ₦20 akwai hoton Murtala a jiki, ₦200 akwai Sardauna a jiki. A to za a sa shi a jikin kuɗi saboda kuɗi ya fi daraja ana gani. To mutum ɗin gaba ɗayansa Muhammadu ne, mutum gaba ɗayansa Muhammadu ne. Wani karatu da muke faɗa, karin manta ma mu faɗe shi a nan ba. Shi sunan nan na Muhammadu, musamman ga ɗaliban larabci, shi malamin nahawu ko ɗalibin nahawu, akwai wasu harufa da ake kira su hurufin illa. Shi ɗalibin nahawu ya san harufan da ake kira harufin illa. Harafin da ake cewa harafin illa, waw, ya, alif, su ne hurufin illa. Shi ko malamin ƙira'a me kuke ja da shi a ramma? Huruful maddi, harafin ja, harafin ja kaman waw, kaman alif, kaman ya. To a cikin Muhammadu ba ɗaya daga cikin waɗannan. In ka bi ƙa'ida na da mun shi wa aka ce illa, a ce a wani abu akwai illa, to kaga bai lalace yawa ma sai yawa. To a cikin sauran annabawan Allah gaba ɗaya babu wanda Allah bai sa harafin illa a ciki ba. Ba wai an illata sunan annabawan ba ne, ba illata za ka yi ba, amma dai akwai harafin illa a ciki. Duk wani annabi da ka sani annabin Allah ne ko manzo ko ulul azami, akwai harafin illa. Wala Allah ka tuno wani annabin ne Allah gafarta mala? Ba ni sunan annabi ɗaya kai ɗin dai annabin da ka sani gaya min shi. Kowanne. Musa, ta ga waunan ciki. Mu daga ji kaga wau harafin illa ne. Gasa kaga can ya ara ce ko ka kira ta alif, dan makarijul huruf, makarijul alif ne a gurin malaman nahu. Sai wa i a gaya nan kana ji Isa, kaga gaya nan a cikin Isa ga alif can a ƙarshe ko ka kira ta yara. Ba wasu Salihu gashi nan sadu ne da alif baki. Salihu ko kuwa Ib alif ne a farko, tun daga farko ka kama kanka. Yawwa Nuhu, to kana jin nu bawo. Duk wani Annabi manzo, sai ka samu wannan harafin illa a ciki, banda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, banda sayyidina Muhammad. Saboda haka Allah ya girma manzo Allah. Shi sa shi bara yake cewa akramahul maula ajalla karamatin wa kassasahu man lil khalaiqi yanfu. Yana daga cikin girmamawar da aka yi manzon Allah, duk wanda ya mutu sai an masa interview akan lamarin annabi. In mutum ya cinye ruwa ta sha, in mutum ya faɗi ciniki ya lalace, ko a kabarin ko ba a kabarin ba. Abin da ya sa aka kawo kabari saboda wato shi kabari shine masauki na farko. Duk wanda aka binne sai aka kawo masa maza Allah cikin kabarin. Kuma nan ma akwai karatu fa. Wallahi na duba hadisin nan, na duba, ana duba, na ce kai lamari sai Allah, lamarin annabi. Wato annabi da yake gaya sahabbai cewa idan an binne mutum a kabari sai a kawo manzon Allah. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, a ce ma taqulu fi hadha rajuli. Lokacin da annabi yake hadisin nan fa a gaban sahabbai ne, kuma a lokacin da yake faɗar hadisin nan wasu suna can suna ta mutuwa, kuma ana binne sun. Gashi yana gaya musu cewa ni za a tambaya a kabari, kuma gashi a gabansu, kuma gashi can a kabari, kuma haka karatun yake. Kuma kabarin ba faɗaya ba, kabarurruka a lokacin da yake za yake cewa shi ake tambaya a kabari za a kawo shi. A baya duk ba za a gane wannan ba ga masu shakku, amma a yanzu mun gane ya Rasulallah. Lokacin da aka ɗauke wa manzon Allah wahayi kwana kaɗan da aka ba saukar masa ba, sai Ummu Jamil, ana kiranta Ummu Jamil, muna kiranta Ummu Kabe, wai tana ai ubangijinsa ma ya yi masa ban kwana, ba ruwansa da shi, Allah ma ya masa fushi. Wai Allah ya manzo Allah fushi? Kai, Allah ba zai manzo Allah fushi ba. A nassin Alqur'ani kai ka ce Allah lallamin annabi yake, kuma haka kamar ai Allah ya yi faɗa da annabi, ai ba sa tare, sai ce a'a, wadduha wallaili iza saja ma wadda aka ni a ce mun yi mun rabu da wallahi ba ni ba ne ya Rasulullah, ni ba ni ba ne. Shi ne mallan shahid. Ma wadda aka rabu wa makala, ma wadda aka rabu wa makala, Ubangijinka bai bakka ba kuma bai ƙi ka ba. Kai a ƙarshen sura sai da Allah ya ce shi ma yana neman yardar Annabi Muhammadu. A dai wadda haɗin nan, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Shi annabi Allah yi masa yake bai nema ba. Annabi Musa haƙƙinsa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saboda matsayinsa kalimu ne, roƙo yake, amma shi manzo Allah sai ya ce alam na shara, mun ai kai mun gama ko ba mu gama ba ne? Ai kai ai an gama, ai an gama. Shi Annabi Ibrahim Khalilullah sai dai ka ji na wallazi atmau an ya ghafira li khadi'ati, wanda Allah da nake sa rai, sa rai nake yi. Shi Annabi Ibrahim hakkinsa ya sa rai a gafarta zunubansa, tarko aula kenan. Shi kuma manzo Allah inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sayyidina Rasulullahi ne zaka ji Allah ya faɗi lamirin sa da lamirin manzan Allah, sai Allah ya ja gefe sai ya bar annabin. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Bayan an yi an hannu da manzan Allah, da Allah aka yi hannu. Wa ma ramaita iz ramaita, kaji ba, ba kai kai jifa ba san da kai ji, ba kai kai ba san da kai, ba kai kai jifan ba san da kai. Kaji wani karatu. Wa ma ramaita iz ramaita, ba kai kai jifa ba san da kai jifa. Walakin Allah rama, Allah ne ya jifa. Lamarin Allah da manzan Allah shi sa zaka ji Maulana Shehu yana ta killuke lami inda wasu ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa aqu ramzi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi Min duni farqin wala maizi. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli. Ya ku masu imani, ku amsa kiran manzan, ku amsa kiran Allah da na manzan Allah iza da'akum. To da'a inda larabci na ne na dan nazari ko sai ce iza da'awakum, inda ta sani ya ce ta asma, sai ce iza da'akum. To da'akum idan ya kira ku waye? Manzan Allah. Shi annabi kana bin sa, man yudi'ir rasula faqad ata Allah, manzan Allah kenan. To wannan shi muke tattaunawa a lamarin sa, saboda sansa shine imani. Shi ku abin da aka kulla shine imanin ka. To yana da kyau ka sanin labari. Kamar mutum ne yana da naira tiriliyan a banki, ko mu sauko ƙasa a ce yana da miliyan 1000 a banki, naira biliyan. Sai ka je nambar account ɗinka tana so ta shiga rikici, kuma in kuɗin ka yi mula ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Dole sai ka nemi wanda ma'aikacin mai da Allah ya ma nan a duba min kada a samu matsalar kuɗi na su bishanin sarki. Sai ka bi a hankali an nuna ma dalla dalla. To annabi ya fi haɗari a kan baka san shi ba. Shine wanda za a zauna a ta maimaita lamarinsa, saboda in ka je lahira in dai ka ba da amsa a lamarin annabi a kabarin nan, ruwa ta sha. In dai ka tabbatar manzon Allah ne ka bai, to yawansa salati gare shi yana sawa ka gan shi a mafarki, in ta kai ka gan shi a fili. Ana ganin annabi a fili. An san wasu 'yan kwanakin baya ne wasu 'yan matsururutai suka zo wai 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 a mafarki. An wuce nan. Mu mutanen shawar islami, mutanen ɗariƙa, mutanen sufaye, an wuce nan. Wannan wani matsayi aka gaya ma yana nan wannan matsayin na fili ake gaya ma. Ra'aitu rasulullahi jada bi buguyati wa ma gaba anni dahara barran wala bahara. Ra'aitu rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallis. Ra'aitu rasulullahi jahran wa yakazatan bi bariza hal zaka al mahallu mahallu wa fil hajj yawm al eid bil khayb min minan jiharan atani al mustafa bil malaihi. Saboda haka alga ta malam, lamarin manzo Allah kam in ka tsaya a baya a baya an wuce ka, ka dai wani abun, amma annabi sai dan gata. Wallahi san annabi, tattauna a lamarin annabi, wallahi sai wanda Allah ya zaba. Munafukai da yawa sun zauna da manzon Allah sun shiga wuta, sun yi sallah, sun yi azumin, amma sunan su munafukai. To saboda haka idan aka ce annabi, abu biyu za a gaya annabi aka haramta. Karka cewa annabi Allah, karka cewa annabi dan Allah. Amma idan ba wannan ka faɗa ba, komai na girma ya wuce gurin. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktajil kufra. In dai ka ce bawan Allah ne, shugaban bayan Allah, domin shine huwal abdu haqqan wal anamu abidu, shine bawan Allah na gaske. Wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi, asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillah alladhi anzala al-kitaba ala abdihi. Abdullah, Abdullah, sai da Allah ya masu dobulan hau Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi. Shi yasa muka zo tarifin sunan mahaifin manzon Allah nake cewa kai jama'a duniya ta tsaya, wayya sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi. Au ashe Allah yana kuma sunan tintini fatara ne, zamanin fatara ne ko wakatar fatara, amma sunan mahaifinsa Abdullah. Wannan sunan kuma shine ɗorarren suna. Iyayen manzon Allah yan aljanna ne, shine kusa da ƙarshe. Da dama an ma daina irin wannan ja'in ja. Iyayen annabi yan aljanna ne. Iyayen muna gaya ma saurare na kusa da nesa, iyayen annabi Muhammadu yan aljanna ne. Yawa in kana da wani hadisi da yake kaza kaza, ni bari in gaya ma hadisin da Allah yi, shine alqur'ani. Fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun. Bayan alqur'ani da wani zance zaka amince sai hadisin annabi. Shi kuma hadisin qur'ani, hadisin manzon Allah, hadisin Allah ne ya tabbatar da shi. Da hadisin Allah ake tabbatar da hadisin manzon Allah. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, ina mu gargaɗi da wahayi. Kaga furicin annabi na hadisi, qur'ani ne ya tabbatar da shi, hadisin Allah ne ya tabbatar da hadisin manzon Allah. Kamar yadda ka san akwai sunnar manzon Allah, akwai kuma sunnar Allah. In kai ahlus sunnati ne misali, wacce ta annabi ko ta Allah?
Ba kai saka ta Allah ba, sai dai kai ta Annabi Muhammadu. Amma akwai sunnar Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. Akwai sunnar Allah, akwai sunnar manzon Allah. To akwai hadisin Allah, akwai hadisin manzon Allah. Magana ta girmama. Hadisin Allah alqur'ani, hadisin manzon Allah hadisan da ka sani. To hadisan da wasu ke bi cewa iyayen manzon Allah ba aljanna suke ba, to ga hadisin Allah kuma ya ce iyayen annabi yan aljanna ne. Ga ayoyi na a cikin alqur'ani. Na farko ayar qur'ani a fagen kiyama da Allah ya ce da manzon Allah, waccan aya da muka faɗe ta, wala sawfa yu'tika rabbuka fataraba. A filin kiyama za a yi wannan, ubangijinka zai dinga baka ceton al'umma, ceton al'umma. Duk al'ummar da suka zo sai ka gama ceton sun tafi aljanna, sai ka ce ka gamsu. Kana da hankali a fagen kiyama a ce annabi sai ya zuba kowa a aljanna, ina ka kai tunaninka? Ni dai ma ku caki aka ce gana filin kiyama, baba ta zan fara dubawa da ubana tukuna. Allah yo in ba sa uwa da wani mene sai na fara sa su. In dai kana riyawa kai musulmi ne, a ce a fagen kiyama baban ka ce ina baban ka ya shiga aljanna, ina kan uwarka ya shiga aljanna, wai kai so kake ka ce na annabi a baza anan haka kake nufi? To wannan aya guda ɗaya ta isa ka rantse, ka rantse mahaifin manzala yan aljanna ne. Ya afuru fa jakin annabi ta kai dan aljanna ne, buraka ma ta annabi yar aljanna ce. Yanzu jakinsa ya shiga aljanna. A ba malam, an cuci mutane a baya, amma duk fa mun gaya muku ƙurin kos wallahi ala gafata malam. Sannan ga aya nan a haƙƙin iyaye ta zo, a nishi kurli walwaldaika, ko kuma da Allah yake gaya wa manzan Allah, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Addu'ar manzan Allah fa karɓaɓɓiya ce. Fa aminhu man amantahu fa huwa aminun wa ta'minu abdin min siwa ahmadin ghalat. Kai aka ce kai iyayenka addu'a, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani, ji Allah ka jikan iyayen Allah gafarta musu, amin. Wai mun mutum ma ya ma abin alheri, Allah jikan iyaye, Allah jikan iyaye. To yanzu a sako da manzan Allah alqur'ani, waye aka ce halinsa qur'ani? Manzan Allah. Kana ganin bai wancan addu'a bane? Kenan kana nufin bai ce Allah jikan iyayensa ba. To in yayi shikenan, ai an aljanna ne, kaga ya tafi kenan. Shikenan kai sai karɓi taka, Allah jikan uwarka da ubanka, shikenan an kai ma qur'ani ka ci bulis, kariya kake wallahi. Iyayen manzan Allah su ne farkon yan aljanna da nassin qur'ani. Kar ka mun ruwaya karo da karona, shi yasa nake ƙyale hadisan tukuna. Ba wai dan ba mu yadda da hadisi ba, mun yadda da hadisi 100% na manzo Allah. Sannan ga wata aya nan wanda ba ma iyayen aljanna ba, hatta Abdul Muttalib dan aljanna ne, Hashimu dan aljanna ne. Allah gafarta mala. Da yaya wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Da wannan aya aka daure duk wani wanda ya zo ya rayu kafin aiko annabi Muhammadu, bayan tafiyar annabin da ya wuce kafin zuwan manzo Allah. Wannan da nassun wannan aya ba a yi waɗannan jama'ar fatara, ba ya mata azaba. Sai da Amina tana ciki, sai da Abdullahi yana ciki. In ma ba su shiga wannan ba, waɗancan ayoyi sun zuba su a cikin aljanna. To a kiyaye wannan. Sannan sai sahabban manzan Allah, makaunacin manzan Allah da sahabbansa. Mu Maulana Shehu ne wanke mana kai, shi yasa yace wala yaku ishri dini hazza muhibbina bal lubb lubb lubbi ma za ba yi. Shehu Ibrahim ya gaya mana, yace duk wanda yake ƙarƙashin mu iyadda to a addini ba dan baya baya bane, yana can ciki, ba a baya baya yake ba, yana can cikin cikin ciki. Wala yaku ishri dini hazza muhibbina, hazza muhibbina, rabban masoyin mu, wala yaku ishri dini bai zama bawon addini ba, a'a, balul lubbi lubbin lubbi, baru cikin gwaiduwar gwaiduwa ne, ma ba tsayi tsantsar baiwa. Shi sa mu so annabi Muhammadu bijahi rasulullahi wa sahbi jumlatan fana fiskuru bi na fisil karɓi na fisa.
Wasabi jumlatan, Shehu Ibrahim ya gaya mana sahabbai gaba ɗaya kan karka je ya zo ce a binciko nan, a binciko nan, shi ma da an bincika shi ƙwaƙwalwa ce a ƙwarai da algatu mala. A yanzu ma, yanzu kamar Sayyidina Abubakar misali, daga nan zan tsaya. Sayyidina Abubakar misali yana da wani yaro kadiminsa ne yake zuwa kasuwa, in ya kawo masa abu daga kasuwa, kafin Sayyidina Abubakar ya ci abin sai ya tambaye shi, wannan abin a ina ka samu, halan ne ko haram ne? Sai an ya tantance sannan zai sa wannan abu a bakinsa. Shi sai na Abubakar. Ran nan wannan yaro sai ya je kasuwa, da ya je kasuwa sai ya kawo sai na Abubakar wani abu na ce ba ne haka. Sai na Abubakar har ya ci. Sai wannan yaro yake cewa da kullum kana tambaya ta ya shugaba, amma baka tambaye ce haka. Yace to kaga da wani abu da na kama da can kafin zo hannunka ni boka ne, ina dan tsafe tsafe na dai, to kuma na yi wani bokanci shi cikin jahiliya, to kuma sai yanzu muka game da shi a kasuwa. To kaga ya je ciki, sai na Abubakar ya zurkuma hannunsa a baki ya amayar da wannan abu. Gaya man a yanzu wanda za a bashi naira miliyan 10 ya ce kaya ina ka samu, ai sai dai satanan satanan in ya zo duk inda za a yi kowace wacce bera ya sha garin magi. To a irin wannan zamanin da rikici ya yawa, to mu kiyaye bakinmu. Sannan sharifai jinin Annabi Muhammadu, Sayyidina Ali, Sayyida Fadima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, da duk jinin da suka tunkari manzan Allah. Za ka yi Ibrahim ma'al ali wal ashabi a diwanin shi sai ya kawo ali wal ashab, alaye da sahabbai. Don kaɗe haka, sannan ka kame bakinka daga cutar da mutane. Shi musulunci ba a ce a cutar da kowa ba, har bishiya annabi ya hana sare ta ba gaira ba dalili, balle tana dabba. To duk annabi ya koya mana wannan. Saboda haka mu iya bakinmu, mu mutanen arewa yanzu ta kanmu mu tafi addu'a. An fa samu a gaba, an sawo mu a gaba. Yanzu wanda yake Katsina yana kallo na, yana jin abin da nake faɗa. Wanda yake Zamfara yake kallo na ya san kai, hatta a wannan jiha, hatta a sauran jihohinmu. Sai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tuka mana tuwon tulu, an mana mugunta shekara da shekaru, saboda mun fi wasu al'ummatai arziki, mun fi su yawa, mun fi su kwanciyar hankali, mun fi su addini na salama. Saboda haka suna ta kulle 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 shekara da shekaru. Haka wani mawaƙi na sai na sha mu tashi mu farka yan arewa, mu san bacci aikin kawai ne. Ai ana so a taɓa mu yan arewa, ana tsoron manyan mutane. To wataƙila ko manyan mutanen ko babu ne, oho Allah mun tuba. An hana noman, an hana kaza, an hana kaza. Yanzu a jihar nan ta Katsina wasu har gonaki ake bin saji a kashe su. Haka Maiduguri, haka mu mutanen arewa muna cikin abin da ja'in ja da zage-zage, mu koma mi ta istighfari. Idan ku kai yadda za ka karɓi istighfari, to ka zo gidan sauƙi, zo mu baka Tijaniya. Da haka zan rufe. In na gama zagaye zagaye na ban gaya ma arzikin Tijaniya ba, ai kaga da saura. Ɗariƙar Tijaniya ba na ba kira ɗariƙar Tijaniya ba, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. In ka zo za a karɓa, a ce kiyaye sallah a cikin jama'a. In ka karɓa nazaru kai ba za ka daina ba, domin shi mumini shi yake cika bakance, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To aiki ne na imani, ka karɓi zaka istighfari 100 da safe, istighfari 100 da yamma, istighfari 30 a wazifa, sai salatin Annabi 100 da safe, salatin Annabi 100 da yamma, salatin Annabi 62 a da'irar wazifa, sai la ilaha illallah 100 da safe a lazumin safe, 100 a lazumin yamma, sai 100 a da'irar wazifa. Gaya mun wanda ya fi ka samun rabo in ba wanda ya dora akan haka ba. Karatun Alkur'ani kam daman ai ba sai an gaya ma almajiran Shehu Tijjani masana Alkur'ani ba ne. Mu ɗin nan kullum da shi muke karyawa. Yau shekara ta 21 na tafsirin Alkur'ani. Ba dan alfahari muke gaya duniya wannan ba, dan su san arzikin da Allah ya mana. Saboda haka mutanen arewa da sauran musulmai, in ba ka ɗariƙar Tijjaniya ba wahala. Yanzu a ɗan danne dannan nan da muke yi na wayoyi, in banda dai mu na alhairi muke gaskiya, a mu na alhairi muke.
Mun ce zan kama ma dandalan sama da kai sacin da zawo yara ga dandalai ko YouTube ko WhatsApp da ake turawa, mu alhairi muke tura da ita. Amma akwai wanda zai shafe minti 30, akwai wanda zama zai minti 60, akwai wanda zai awa 2, akwai wanda da ya farka daga bacci babu alhamdulillah lazi a hayana ba da ma a mata na waya kawai zai duba me aka saki a sama, an saki yaran da aka saki a Katsina ko ba sake su ba, ko yaya mai Kwankwaso ya faɗa, ko mai shugaban ƙasa mai ake ciki, shikenan ba ya abu, ko in ɗan Manchester ne ko Real Madrid ko ɗan Barcelona ko ɗan Bayern Munich ko waye, iyaka fahira kenan. Ko in ta in mata ce kawai da aniya min salma wa laila wa kallila me ta faɗa ne, ai muguwar yau so kaza, ai kaza, ai kaza kaza, duk wannan shine kawai ragowar magana. Ka karɓi istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. In an shigo ciki, in ka san wani abu ka iya bakinka, domin ba kowane sirri ake faɗa ba ne, kulli makamin inda raita makala. Akwai ilimin da akan san shi amma baya faɗuwa, kuma ilimi ne. A to a zahiri ma in an zo gurin ɗaurin aure ba da liman ake liman zo nan kaza, ina wakilin amarya, ina waliyin amarya, ina wakilin ango, eh a ɗaura aure shikenan. To kai ango, ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da koya addini. Liman sai ya shiru, akwai karatun da bai faɗa ba wallahi, wallahi ba zai faɗa ba liman. Amma da iya gaji kai ya a gaya wa angon anje, kai ne wakil ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da koya addini da gurin zama. Ce to malam za a gaya masa. Aka zo a gaya ango, to ke faradin babu fara'idin salati, inna li salatu nurun azimun tushriku bihi qulubul musallina. A saurara da rabon nan don Allah, afuwa, ai afuwa, mun kusan ajewa. Sai an goye je koya addini kawai yake, yana kawo mata abincin da ya fi kowane abinci tsada, ya ajiye ta a gidan da ya fi kowanne gida tsada, yana sai mata sutura ta fi kowace tsada. Sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, shekara ɗaya, biyu, uku. Kai ya ce wallahi abin da aka gaya min kenan. Ya ce to kai baka da hankali, ai akwai al'isharar ta kafi laƙila, baka da hankali ba iya nan ba ne. Ya ce to me karatu ne ai da Allah na faɗa wannan ba san shi ba ne. Shi angon idan a gida ɗaya suka tare da ga ɗakinsa can ga ɗakin ubansa nan, bayan ya kwana ranar farko ta biyu ya zo ya samu babansa da kai baba shi haka abin da yake, baba shi kun da kuna mana shi kai kakkai mana rashin mutunci. Wai wani karatu yake so ya faɗa wanda ba a faɗa, ko ana faɗa ba san shi ba, da kuma sai sirrin Allah za ka zo kai barbada. Sau da aka yi uwa mu riƙe zikirin Allah, mu riƙe salatin manzan Allah, shi ya rage mana. Da an kokkore mutane daga carbi, ku dawo da carbin ku, ku riƙa, ku koma masallaci a ci gaba da zikirin Allah, Allah zai kawo mana alhairi. Mu riƙe salatin manzan Allah. Wanda ya san an zuga shi ya daina ɗariƙa, ya dawo ya karɓi ɗariƙa, a yi masa tajadidi, ya dinga lazumin safe minti 15 ya isa ka istighfari 100, salatin annabi da ila ila 100. Haka bayan la'asar, bayan la'asar haka wazifa, ko kai da safe a cikin jama'a, ko kai da la'asar, ko kai da magariba, kai sai ka samu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wallahi in ba koma muka yi ga Allah ba, wannan abubuwan da ake faɗa wala duk tatsuniya ce, wallahi tatsuniya ce. In ma an kawo kuɗin ajiya so makaman ba bulun buku suke ba. Wani da aka ba shi kuɗin sare ciyawa bai sare ciyawa bai sare mutane masu ciyawa. Kullum abin da zaka ji ana faɗa kenan. Saboda haka mu koma ga Allah, mu wadatu a fadar Allah, mu wadatu a salatin manzon Allah. Yan uwa za mu tsaya a nan, Allah ya maimaita mana. Wannan gari na Kudan garinmu ne, Allah ya ƙara masa albarka. Wannan jiha ta Kaduna jihar mu ce, Allah ya ƙara mata albarka. Arewa gaba ɗaya Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya dan alfarmar sayyidina Rasulullah da sauran ƙasashen musulunci. Su ita wannan tafiya ta ta'awanu muna godiya da suke mana kyakkyawan zato, Allah ya saka musu da alhairi. Sai wani lokaci kuma in mun dawo sai mu dan taba cikin abin da ba a tattabo ba, Allah ya maimaita mana. Waɗanda muka rasa su a wannan gari Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama dan alfarman manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Mai tambaya a cikin karatun da duk kaji ba gane ba, ga lambar waya muna faɗa a ji cikin karatuttukan mu ka sani: 070 36 23 27 21. In kana neman sauran karatuka, ka hau YouTube mai sunan Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, ko Aminu Mai Diwani, ko Amina wadda take mana editing daga Saudiya, Amina A, ko kuma wannan shafuka na Facebook ko kuma dandalai. In ka ba da lambar ka, yan uwa sun ka tura ma irin karatukan da ake a kowane lokacin an shiga. Na'am, na'am, na'am. To Allah ya sauke ta lafiya. Daga ina kenan? Daga can gida suke gaya muku. To Allah ya sauke ta lafiya dan alfarman manzan Allah. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Shehu mu na unguwar Kanawa da ya sharrafa mu kuma yake cewa mun taso daga birni. A ina ai soyayyar annabi ita ce birnantaka. Billahi allazi la ilaha illa, duk wanda baya ƙaunar annabi to ba gidaje ne. Amma duk mai ƙaunar annabi, in alamun bera yake, shine dan birni. Yawwa, amma mutum da yake za a faɗa annabi ya shakka, to komai waye wasa sunansa ba gidaje. Ya kake? To hakimi ba shi da lafiya, sarki kenan ko? To hakimi ne, to Allah ya ba shi lafiya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba shi lafiya. Nasallallahu alazima rabbal arshil azim an yashfiyahu. Nasallallahu alazima rabbal arshil azim an yashfiyahu. Nasallallahu alazima rabbal arshil azim an yashfiyahu. Allah ya ba shi lafiya. Saboda haka zan miƙa abin magana dai ga shi mai gabatarwa, ga shi hannan mu nan, shi yafi kowa kula da su da sanin su, tunda duk da dai ni dan gida ne, wala Allah na daɗe ban ga wasu ba, musamman wannan shehi namu na unguwar Kana. Allah ya da mahaifansa rahama. Mun jejje shi ita unguwar Kana daman garinmu ne daman nan ma insha Allah.
Alhamdulillah, shi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara kusanci da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ci inda aka gaya mana tun daga farkon haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, halayen shi, ɗabi'unsa, da kuma yadda Allah ya zaɓa masa tun daga iyaye ɗin, ranar haihuwa, watan haihuwa ɗin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi Annabi an haife shi, kamar yadda ma shehi.